الزمان وفيه العجب، ففيه التراب يساوي الذهب، وفيه أناس تحب السبات وتغفو بجهل ودفن الكتب. رجال تعالت بزعم الفنون تجاهد تبكي لأجل الطرب، شباب يقلد فسق الشعوب، وشوم ونفخ مثال الشنب. ومن
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani kuma kuka saba, ni ne naku Abu Albani, wato Suleiman Abdullahi, a cikin wannan shiri namu mai albarka na Bakon Albani TV. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke an san bakin malamai, ɗaliban ilimi, 'yan kasuwa, sarakuna, 'yan siyasa da dai sauransu. Yau shirin namu ya yi mana kamu ne na malami ne, ba ɗan siyasa ba ne. Za mu ji sunan malam. Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallo za su so su ji sunan malam.
To, cikakken sunana Adam Ilyasu Abubakar, amma na fi shahara da Adam Sharaɗa.
To kaga ba sai na tsawaita ba kenan, malam mutumin Kano ne kenan.
Gaskiya ne.
To malam bakon A ya zo garin iyayen gidan shi ne.
Ya zo garin bayansa.
Malam ya yi takanas ta Kano zuwa garin Zaria, garin iyayen gidan shi.
Wane mutum?
Amma dai kafin malam ya tafi, za mu ba shi tsarabar doya ta insha Allah.
To Allah ya saka alheri.
To a masu kallon mu za su dan takaitaccen tarihin malam.
To, kamar yadda na faɗa a farko, suna na Adam Ilyasu Abubakar. An haife ni a unguwar Sharaɗa da take yankin ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, Kano Municipal kenan, a shekarar 1990 daidai, ranar 15 ga watan 12 na shekarar. Na halarci makarantar primary school a Gwale Special Primary School a yankin ƙaramar hukumar Gwale a Kano daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2004. Daga nan na wuce sakandaren maza ta garin Sharaɗa da take unguwar mazaɓar Sharaɗa, yankin ƙaramar hukumar Birni, ita ce GS Sharaɗa, inda na yi ƙarama da babbar sakandare. Na samu shaida guda biyu daga shekarar 2004 zuwa shekarar 2010. Daga nan na halarci wata kwaleji inda na samu certificates dangane da abin da ya na kwarewa akan na'ura mai ƙwaƙwalwa. Akwai wata Himma ICT College a Kano daga 2011 zuwa 2012. Sannan na je wata Intersystem, ita ma a tsakanin shekarar 2011 zuwa 2011 zuwa da 12. Daga nan na wuce Jami'ar Bayero a sashen nazarin kimiyya, tsangayar kimiyya kenan, inda na karanta physics a Jami'ar Bayero. Na yi karatun addini kusan da makarantar allo da na zaure bisa al'ada, amma dai bi takassus na yi wata makarantar islamiyya a unguwar Kofar Na Isa a lungun Manani, Markazu Madarisul Jawahir Al-Ahbab Al-Islamiyya. To da yake dai mu ƙananan almajirai ne, daga nan kuma ana halartar karatuttuka na majalis da kuma irin daurat na ilimi da ake shiryawa da bitoci.
To masu kallon mu da sauran mu, dan ji takaitaccen tarihin malam. Mun ji malam masani ne na na'ura mai ƙwaƙwalwa, sannan kuma masani ne na kimiyyar physics. Me sunan physics da Hausa, alga ta
To shi physics kamar kimiyya ta canje-canje da ake samu na abubuwa da ake iya gani a zahiri bisa wasu dalilai na kimiyya.
To malam masani ne na fannona mabambanta.
Wane mutum.
So Malam Adam, masu kallon mu za su ji akwai wata 'yan nasiha ko tsaraba wanda masu kallo ko matasa za su amfana Saboda kaga lura da yadda rayuwa take tafiya, dole ne sai an dinga ƙoƙari ana ɗaura mutane akan gwadabe wanda yake shine insha Allah ake sa rai zai kai ga gaci.
Yau musamman a wannan duniyar ta karni na 21 da ake cewa digital era, wadda ake danganta ta da ci gaban kimiyya da fasaha, babu abin da yake cin kasuwa a duniya irin ci gaba na binciken kimiyya da fasaha. Yana daga cikin dalilan da suka sa wasu ma suke kallon kamar addinin na Musulunci wani addini ne na koma baya. Babban kalubalen da yake kan matasa, musamman a yankunanmu na arewacin Najeriya, shine su tashi su nemi ilimin addini, su haɗa shi da bokon da suka fi bawa muhimmanci a rayuwarsu. Insha Allah ta'ala za a samu kwakwara kuma kyakkyawan sauyi daga irin kalubalen da addini yake fuskanta a wannan karnin, na yadda ake kallon sa wani abu na koma baya, da yadda ake kallon sa wani abu na ƙauyanci, ko wani abu da yake tsohon yayi, ko bai san ma me duniya take ciki ba. Abin da ya sa suke kallon addini masu irin wannan tunanin a haka shine rashin damuwa da addinin ta fuskar ilimin addinin da kuma neman ilimin addinin daga tushe. Idan da a ce matasa, yadda muka damu da yin karatun boko na certificate a monotechnics da polytechnics har zuwa jami'o'i da kwalejojin ilimi, da yadda muka damu da neman kuɗi, da haka muka damu da neman ilimin addinin Musulunci ala manhaji alkitabu wa sunna, bisa kuma hasken fahimtar magabata na gari, ina da yaƙini waɗannan abubuwan da ake kama na ci gaba suna burge mu, da yadda ake ƙoƙarin yada aƙidar secularism, addini ba sai an yi amfani da shi a rayuwa ba, to matasan ba za su karɓe ta ba. Don haka ni babban kira na a duk lokacin da na samu dama shine matasa su koma su yi karatun addini. Mu daina yaudarar kanmu. Wanda bai yi makarantar addini daga tushe ba, ya koma ya yi karatun addini daga tushe na Islamiyya a cikin aji a gaban malamai. Insha Allah ta nan ne zai samu hasken fahimtar addini, wanda kuma addinin shi zai gyara masa rayuwarsa don ya samu rayuwa mai tsafta a duniya da lahira.
In na fahimci malam, malam yana nufin in yi ce daga tushe. Kasan mafi yawanci zaka ga wasu ba su samu sun fara daga basics din ba, sai da suka kai wani mataki suka ka ko dai ya je wani wuri ya samu kanshi a cikin halin kaskanci da jin kunya, sai ce ka to yanzu bara dai in dawo in fara. To amma kuma sai a samu kuskure, maimakon ya je a fara mishi tun daga alifin ba'un, ya iya haɗa baki, ya ake tada baki, haka haka haka, har a fara samun shi littattafan da ake gani ya cancanta ya koya, kawai sai ya fara zuwa wani ka gan shi da Hausa, fassaran Hausa, yana son ya karanta Qur'ani amma ba da rubutun Arabic ba, sai dai da transliteration ake kiran shi ko mala.
Transliteration.
Eh, to sai kaga irin haka. So wani shawara ce malam yake badawa cewa ka cire girman kai, ka cire abin nan, ka je ka koya daga tushe. Wannan abin in ka yi ma kanka tsari, in Allah yadda za ka iya haɗa baki a sati 2.
Gaskiya ne.
In dai ka ba da lokaci. Saboda ni zan iya tunawa lokacin muna polytechnic, muna gab da ma za mu gama diploma, akwai wanda irin muna tattaunawa haka, muka je za mu siya agogo ne, sai na siya mai alifin ba'un, mai rubutun Larabci. Sai ce mu shi fa baya gane irin wannan, kuma irin gift ne za mu ba mu wani daga cikin yan ajin mu haka zai aure. Shi ne sai ce mishi, a kai baka iya karatu da rubutun Larabci ba ne? Sai ce min bai iya. Sai na ce mishi, ai baka makara ba.
Gaskiya ne.
Ya ce min, kana ga zan iya? Na ce mishi, a ka iya wannan karatun?
Gaskiya ne.
Wannan ma da ba namu ba,
Wallahi.
ka iya shi, wannan ma za ka iya.
Sosai da sosai.
So akwai wani mutumi a unguwarmu ana ce mishi Malam Muhammadu Basakwaci, ko kuma wasu suna ce mishi Dan Basakwaci. Shi manya yake koya ma karatu tun daga alifin ba'un. In ma ka iya karatunka daga tushe, in ka zo sai ya maka jarabawa.
Gaskiya ne.
In ka ci jarabawa shi, to shine ba za ka faru ba. Amma in dai za ka yi karatu, shi tradition ne. In dai za ka yi karatu a wurin shi, sai ka fara tun daga wannan. Za ka zo da littafi ya rubuta maka. Aka zo littafi guda biyu, ɗaya zai rubuta maka daga alif zuwa ya.
Alhuruful hijaiya kenan.
To kuma layi layi zai biyar biyar za a maka a rana. So amma in ya ga irin kanka na ja sosai, wanda ya yi a wani wuri, ya zo yana son ya karatu, ya mai wannan gwajin, ya ga abun nan. To amma da na kai shi aka mai rajista, ya fara, ya fara, yanzu Ya an yi nasara, ya iya karatu da rubutu, kuma Ya yi nisa a Ƙur'ani don da yanzu ba ma tare, tunda bayan shekaru ne, na magana wajen yanzu shekara wajen 10 ko sha.
An yi nasara. Masha Allah, yanzu sai abin da aka samu
tun kafin mu rabu ya yi nisa a Alƙur'ani, sannan kuma yana zuwa majalis yana koyan karatu. Na ce mishi ko ya bar nan, tunda ba mutumin nan bane, ko ya bar nan garin Zaria, a inda yake, tunda yanzu ya iya haɗa baki, ya samu wani malami a sunna da ya san shi, ya yarda da da shi, ya ci gaba da zuwa karatun Qur'ani. Na ce mishi kuma ya karatu na Qur'ani da na sauran Na ce bayan karatu na loudspeaker da ake, na ce wannan kamar wa'azi.
Gaskiya ne. Kamar wa'azi.
Ka samu inda zaka je ka buɗe littafi a biya maka.
Kana ja bakin yana jan ka, kana jan sa.
Kana A hankali sai ka ga wata rana.
Gaskiya ne.
Ya ce shi daga cikin abin da ke bashi mamaki, sai ga wai malam yana kwanciya ɗan kishin gyaɗa haka, shi in ya karanto sai malam ce ba daidai ba ne.
To ai malam din ya riga ya.
Shine sai na ce ai yau da kullun ne kuma.
Gaskiya ne.
Ka ce malam, na ce ko kai yanzu in ka samu mumasaranta wannan abin, kana yi kullum kullum, yau da kullum, yau da kullum, na ce baka ga wanda zai zo buɗe littafi kaza ne a mishi, wancan zai buɗe littafi kaza a mishi, kuma zai ga malam duk da kayayyaki. Na ce ai yau da kullum ne. Na ce mishi in an gama maka naka, sai ka zauna ka ji karatun wani. Shi ma wannan in baka zo wurin baran da ka zo ka taɓa jin wannan karatun, in kuma ka wuce wurin, ya zama muraja.
Gaskiya ne.
So algata Malam Adam, zan so kuma a yi kira ga matasa namu, bayan neman karatu na addini da na rayuwa, yana da kyau a dinga sarkawa da sana'a.
Gaskiya ne.
Saboda in ka lura za ka ga wani lokaci da'awar sai da dawa kuma ka shi Malam Albani ce in babu dawa, amin ya Allah, za a tafi dawa, daga nan kuma ba za a dawo ba.
Sosai da Ba za a dawo ba.
To a jawo wani hankalin malamanmu da ɗalibanmu akan gaskiya, ko da su ba za su shiga cikin kasuwar kai tsaye ba ko sana'ar, a samu dai wani abu da mutum zai iya riƙe kanshi.
To ai malam injiniya, wannan.